الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 21 ga watan Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2026 miladiyya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, suran da take koyar da mu tauhidi da kuma tarbiyya, wanda jiya malam ya karanto mana ayan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shi ke mallakan duk abin da yake cikin sammai da kuma da abin da yake cikin ƙasai. Sannan Allah Maɗaukakin sarki shi algani ne, mawadaci ne, shi kuma Allah alhamid ne, shi Allah godajje ne. Shi ne muka ce godiyar mai godiya ba ta ƙara wa Allah komai, haka saɓon mai saƙo baya rage mulkin Allah Maɗaukakin sarki da wani abu. Idan ka yi to amfanin kanka zai dawo. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Amma kafin mu ci gaba, in Allah yadda za mu karanta tambayoyi kamar yadda muka saba, a kafin ƙila yau mu karkare da suran, ƙila kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar yake cewa bayan sallama da addu'a, ce ina roƙon malam da ya ƙara jan hankalin iyaye akan tarbiyyar yara mata, saboda matsalan laluran ƙauyawa da ƙara ta'azzara take yi a cikin al'umma. To a sani yara haƙƙi ne, amana ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi. Ai shi yasa ya kira dukiya da 'ya'ya fitina. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Kaga dukiya da 'ya'ya fitina ne, jarabawa ne, ko ka ci jarabawa ko ka faɗi jarabawa, musamman 'ya'ya mata. Kaga 'ya'ya mata, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa gara basa ta musamman ga duk wanda ya tarbiyyantar da 'ya mace. Ce duk wanda ya tarbiyyantar da 'ya'ya mata guda biyu ko ƙannansa mata guda biyu har suka yi aure, to za su zama masa sutura da hijabi daga wuta. Akasin haka fa za ta iya jan ka wuta sosai kuwa. In dai baka kula da tarbiyyanta ba, to za ta iya kai ka zuwa ga halaka, ‘yarka ko ‘yar uwarka. To don haka wajibi ne ayar da malamai kullum suke gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kuma ku sani amana ne, kuma Allah zai tambaye ku. ‘Ya'ya da dukiya duka amana ne, Allah maɗaukin sarki zai tambayi mutum akan tarbiyyar ‘ya'yansa. Yana daga cikin haƙƙi na iyaye su tarbiyyantar da ‘ya'yansu, su koyar da su addini, domin duk abin da suka yi na sakaci, to yaran ba su kaɗai za a kama da laifi ba, har da iyayen. Haka duk abin da aka yi na alkhairi, to 'ya'yan ba su kaɗai za su samu ladar ba, har da iyayen za su samu lada. Ga dai hadisi mun kawo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana so su zama maka sutura da kariya daga shiga wuta gobe kiyama, to ka yi ƙoƙari wurin tarbiyyantar da su. In kuma kana so su ka zanto cikin wa'inda za su ja ka wutar jahannama, to shikenan sai kai sakaci da abin da Allah maɗaukin sarki ya baka na amana. To amana ne mu sani Allah maɗaukin sarki ba zai barka ba wallahi sai ya maka tambaya. Ka ji ba ma mace fa, yanzu da zaka auro mace kana da 'ya'ya ba ita ta haife su ba, to haƙƙi ne ta kula da su. Ko ba 'ya'yanta ba ne, sai Allah ya mata tambaya a kansu. Shine wancan hadisin dai sananne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Sai ce ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi. Namiji mai kiwo ne ko kulawa da mutanen gidansa, shine jagora, shine shugaba. Yanda kake hango cewa shugaban ƙasa ka ya shiga uku ko gwamna ya shiga uku, to kai ma ka shiga uku wallahi da mutanen gidanka.
Su kaɗai sun ishe ka. Shi yasa in ka gansu zaka gudu ai. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ƴaƴanka fa da kake so fa, mahaifinka fa kana son shi, kana son matarka, to amma me yasa zaka ganta ka gudu? Me yasa za ta ganka ta gudu? Me yasa ɗanka zai ganka ya gudu? Me yasa zaka ga ɗanka ka gudu? Wanda shine farin cikinka, shine sanyin zuciyanka, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kira a cikin Alƙur'ani. To amma a kiyama me yasa zaka gan shi ka gudu? Baka sauke haƙi ba. To sai aka ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma za a tambaye ta. Sai a wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an malihi wa waladihi. Allah zai tambaye ta akan dukiyar mijinta har da 'ya'yan shi ma wanda ba ita ta haife su ba. Sai Allah ya mata tambaya. To idan za a yi maka tambaya, idan za a yi mata tambaya akan 'ya'yan da ba nata ba, to 'ya'yan da ta haifa ba min babi aula kenan. To don haka wannan kowa ya shirya, zai ba Allah maɗaukin sarki bayanin yadda ya tarbiyyantar da iyalansa. Haƙƙi ne kuma Allah maɗaukin sarki ya gaya mana mu kare su daga wuta, ka kare su daga shiga wuta. To wannan haƙƙi ne akan mutum. A iyaye sai su kula da irin wannan abubuwa da ake yi na taɓarɓarewar tarbiyya a cikin wannan zamanin. Abin ya yi yawa ƙwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Shi yasa kaga wannan sura tana daga cikin abin da take janyo hankali bayan tauhidi, tana janyo hankali akan tarbiyya. Wannan bayan sallama, wata ne ana sallan jam'i, an zo sujada, ‘yarta ta zo faɗuwa, ta bar sujada, ta bar liman, liman bai ɗago ba, sai ta tashi ta riƙe ‘yarta. To ya sallanta yake? To wanda ya riga liman ɗagowa daga sujada ko ruku'u, in akwai lalura sallarsa tana nan. Suka ce maza ya koma in liman ɗin bai ɗago ba, inda lalura ne. Amma wasu malamai suka ce inda gangan yayi to sallarsa ta ɓaci. Eh, sallarsa ta ɓaci. Amma in ba da gangan ba ne, ka ɗago sai ka ga liman bai ɗago ba, sai ka maza ka koma. To ita kuma akwai lalura. To ai a cikin sallah ma akwai inda aka halatta maka har abin da zai cutar da kai ka tsaya ka kashe shi sai ka ci gaba da sallah. Kana cikin sallah sai ka kunama za ta harbe ka, sai ka kashe, sai ka ci gaba da sallar ka. To ta ga yarta za ta faɗi sai ta ɗauko ta, to sai ta yi maza ta bi liman sujada. Insha Allahu, wallahu ta'ala a'lam. Kaga sallah tana nan insha Allah. Wannan bayan sallama yake cewa dan Allah ni ne ƙarami a gidanmu, kuma ni Allah ya yi wa rufin asiri, ina son in taimaki brothers dina, amma mamana da sisters dina ba sa so sakamakon cin mutunci da suka yi musu. Sai ce brothers dina su ne manya kenan a wurin mahaifinmu, ni kuma a ɗakinmu mata ne, ni kaɗai ne namiji. To sai kuma Allah ya taimake shi sai ya zama shine mai rufin asiri a cikinsu. To ka san kuma riƙo abu a zuciya, idan zai taimaka ma wa'innan 'yan uwan nasa sai mahaifiyar ta tuna wancan abin da suka yi mata, sai ta ce a'a. Ya ce to shi yanzu ya zai yi? Ce sabida ni ma na san irin abubuwan da suka mata. To abin da yake tambaya, zai iya ɓoyewa ya taimaki 'yan uwan nashi ba tare da ta sani ba? Eh, babu laifi, za ka iya a musulunci. Babu, za ka iya a musulunci, babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fuskance ka da sharri, kai ka fuskance shi da alkhairi. Wanda ya maka sharri, ka saka mushi da alkhairi. Eh, babu laifi, za ka iya taimakon su. Wannan babu laifi, in kai haka ba kai laifi ba. Eh, ita kuma ka ci gaba da bata haƙuri, tunda kai ka fahimci hakan. ‘Yan uwanka ne, mahaifinku ɗaya, da haka ba za ka so ka gansu a cikin wahala ba. Eh, babu laifi ka taimake su. Wannan zai ƙara ɗaukaka darajarka a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Akwai wani a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo kuka, Ya ce ya manzon Allah, ina da wasu irin 'yan uwa, ina sadan musu da zumunci, su ba sa sadan mun da zumunci, ina taimakon su, su ba sa taimako na, duk abin da nake da shi ina ba su, amma suna zagi na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kamar yadda ka siffanta su haka suke, to ka ci gaba da taimaka musu, kaman kana ɗiban garwashin wuta ne kana watsa musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gaba. To don haka babu laifi, za ka taimaka musu, za ka ci gaba da taimaka musu, ba kai kuskure ba. Hana ka da ta yi to ba daidai ba ne, duk da cewa sun mata ba daidai ba, to amma za ka iya taimaka musu, ‘yan uwanka ne, mahaifinku ɗaya da su, babu laifi kai haka, sai Allah ya ɗaukaka darajarka. Duk wanda yake yafiya to Allah yana ɗaga darajar shi ne. Na'am. A wannan shi ma bayan addu'a. To babban magana. Ya ce ya hukuncin wanda yaro yana yaro ƙarami yana ɗaukewa mahaifinsa kuɗi don ya je ya siya kayan sawa da kuma irin su nama, masha Allah, da wasu kaya masu daɗi-daɗi. Haka ya rubuta, kaya masu daɗi-daɗi. Kuɗin kimanin wai kimanin 200,000, amma shekaru 20 da suka wuce. To kaga yanzu an hankali ya zo ko an yi nadama. To yanzu sai a je a tattaro 200,000 nan da aka ɗauke ma baba a kai masa kayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka na mahaifinka ne. Inda babanka ne zai zo ya kwashe duk kuɗin da kake da shi, Allah ba zai tambaye shi komai ba. Amma kai in ka taɓa kwabo ɗaya na mahaifinka, in bai yafe maka ba, sai Allah maɗaukin sarki ya muku hisabi. Yanzu dai a yi haƙuri sai ya ba da 200,000 da ya ce. Malam ya ce kima zai bayar ko ya zai yi. To shekara 20 200,000 ai kuɗi ne. Kuɗi ne 200,000 shekara 20 da suka wuce, banda yanzu. Yanzu sun zama kamar naira 2. To sai ya ɗibo 200 da ya kawo, ko kuma ya je ya nemi yafiya. Baba da dai an yi kaza an yi kaza, amma ina so ka yafe mu. Wannan shine. In kai haka insha Allah ka kuɓuta har a wurin Allah madaukakin sarki. Tunda ka gane cewa ka yi kuskure, to wannan ma babban abu ne. Har mutum ya kuskure ya gane cewa ya kuskure, Allah yana son ka ne, shi yasa. To don haka in kana da shi sai ka tattaro ka je, in baka da shi kuma sai ka je ka nemi yafiya, kuma ka faɗa masa ce a yi haƙuri, da dai ga abin da aka yi, amma yanzu a yafe, shikenan insha Allah kuma zai yafe maka. In ya ce kuma ka biya shi, to sai a shiga neman sana'a yadda za a biya. Na san ma ba zai ce ba insha Allah. Akwai wanda ya tambaya game da masallaci, da Allah ya same ni. Wanda ya san ya yi tambaya akan masallaci ya zo ya same ni da Allah. Kamar wani masallaci ne a unguwansu da wani ya dai ɗan yi bayani haka, in ya ji sai ya same ni da Allah. A sai wannan tambayar za a ga kamar ba ta da ma'ana, amma tana da ma'ana don abubuwa suna faruwa irin wannan. Yana magana ne ya kai kayan aure. To da ya kai kayan aure sai aka ɗaura, aka tashi kawai sai aka ɗaura mata aure da wani. Shin ya halatta ya karɓi kayan shi? To dama ku kuka ɗora ma kanku ai. Ku kuka ɗora ma kanku dama, dole ya zama muku kuma musiba. Amma duk da haka malamai sun yi magana akai. Sun yi magana akai. Akwai abin da kana bayarwa kyauta, akwai abin da kuma ba kyauta ka bayar ba, ka bayar ne ta dalilin auren. To duk abin da kyauta ka bata ba sai ka karɓa ba. Duk abin da ka bayar ta dalilin auren ne kana iya karɓan kayanka, in kuma ka yafe musu ma babu komai. Amma duk abin da ka bayar ta dalilin auren za ka iya cewa a baka kayanka, wannan babu laifi. Abu Malik ya tattauna haka a cikin littafin Fiqhus Sunna lin Nisa. Littafin Fiqhus Sunna lin Nisa littafi ne aka yi shi akan hukunce-hukuncen mata ga baki ɗayansa, duk wani ɓangare na addini, tun daga sallah, azumi, zakka, hajji, aure da mu'amala, ya rubuta littafin. To a ciki ya kawo har da irin wannan hadiyya na khitbatun nikah, kyauta da ake bayarwa in ana neman aure. To akwai abin da yake kyauta ne ka bayar, wannan ba sai ka karɓa ba. Akwai abin da ka kawo ne saboda auren, to a nan kuma za ka iya cewa a baka kayanka, kuma za ka iya cewa ka bari.
A sai ce menene hukuncin munafiki? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan munafinci. Munafinci kala biyu ne. Akwai annifaqul i'tiqadi, akwai annifaqul amali. Akwai munafinci na zuciya, su ne wanda suke kafirci ne, irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su a Madina, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Maka ya zo ya tadda za a naɗa shi a matsayin shugaba. To sai ga kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai mutane duka suka tafi wurinsa. To sai da shi da wanda suke tare da shi sai suka ce to shikenan, bayan da za mu yi yanzu, bayan da za a yi ka zama shugaba, ga manzon Allah yana gari. To yanzu abin da za a yi shine mu shiga musuluncin, amma ƙarya muke yi. Su ne Allah ya ba da labarinsu a cikin Suratul Baqara: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In suna tare da mu'minai sai su ce mu masu imani ne, ya manzo Allah muna tare da kai. Kaga Allah ya tattauna sosai a cikin Suratul Tauba akan su. In aka zo yaƙi sai su noke su ki zuwa. Duk in aka ce jihadi sai su ki zuwa. Ya amma da sun ji labarin ganima, kafin wanda suka je yaƙin su dawo sun zo sun cika gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna jira a raba ganima tare da su. To shi irin wannan munafincin yana fitar da mutum daga addinin musulunci. Akwai annifaqul amali, munafinci na aiki, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da siffansa, ya ce idza haddasa kadhaba, duk lokacin da zai yi magana sai ya ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, idan kuma ya alƙawari sai ya saba. Wa iza tumina khana, idan aka bashi aminci aka amince masa sai ya ha'inci. A wata ruwaya ta Imamu Muslim ya ce wa iza khasama fajara, in yana husuma sai ya fajirci, baya jin haƙuri shi. Suna faɗa tsakaninsu da wani ko wani abu ya haɗa su, ce wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan haƙura ba. To wannan ba siffa ba ce mai kyau. Eh, ba siffa ba ce mai kyau. To wanda yake da wa'innan siffofin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da siffa na munafinci hatta ya da'aha, har sai ya bar wannan siffar. A wata ruwa ya ce kana munafiqan khalisan, duk wanda ya tattaro ga baki ɗayansu to ya kasance tsantsan munafiki. To su ne wa'inda ba sa fitar da mutum daga addinin musulunci, amma kuma haramun ne mutum ya zama irin wannan, haramun ne. Sai ce kuma yana neman addu'a, to Allah maɗaukin sarki ya biya buƙata. To ina ga insha Allah za mu tsaya a nan, sai mu ci gaba da karatu, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu karanta sauran tambayoyin bi iznillah. Na'am, za mu tashi walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر، والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
Na'am.
إن الله عزيز حكيم.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya yi magana game da halittun da suke cikin sammai da ƙasai, nashi ne ga baki ɗaya, kuma shi wadatacce ne, kuma shi godajje ne, baya buƙatar godiyar kowa, baya buƙatar wani abu a wurin wani. Shi yasa ce la nas'aluka rizqa, ya manzo Allah ba ma tambayan ka arziki. Ai da manzon Allah ake da al'ummar shi gabaki ɗaya. Eh. To sai Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin, da a ce duk abin da yake bayan ƙasa na bishiyoyi. Amma ana sai Allah ce min shajaratin, na bishiya, ana nufin dukkan jinsin bishiya. Ya zo da mufrad yuradu bihil jam, ya zo da ɗaya amma ana nufin duka bishiyoyin gabaki ɗaya. Inda a ce duka bishiyoyin da suke duniya za a mai da su aqlamun, alƙaluma na rubutu, kowanne ya zama alƙalami na rubutu. E, ka ji ba faɗin Adamawa kawai, to ba Adamawa ba, ba Najeriya ba, duka duniyar ma, ba Afirka ba, duka duniyar, bishiyoyin da yake duniya inda za ka mai da shi ya zama alƙalami. Wal bahru, wannan ita ce ƙira'ar jamhur, suna karanta da rufu'a, da kuma kogi. Amma Abu Amr da Abu Ishaq suna karanta wal bahra.
Saboda ya zama adafi akan ma wanda suka san larabci. In ya zo zai iya zama nasaba ne, zai zama, sai ya zama wal bahara, sai ya zama fataha kenan. Amma jamhurin malamai suna karanta wal bahru ya mudduhu, inda za a samu teku, wannan tekun a mai da shi tawada. Sai Allah ce ba ma teku ɗaya ba, min ba'dihi sab'atu abhur, a bayan wancan tekun ma a samu tekuna guda bakwai duk su zama tawada. Allah ce ma nafidat kalimatullah, wallahi wannan alƙaluman da wannan tekun duka ba za su iya ƙarar da kalmomin Allah Maɗaukakin sarki ba, za su iya rubuta kalmomin Allah ba. Kaga wannan aya tana ta'akidin duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Akwai wanda ba mu san su ba, akwai abin da ba mu sani ba da yawa, akwai abin da ba mu sani ba, shi yafi yawa, shi yafi yawa. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki kaga a can cikin ƙarshen suratul kahfi, Allah Maɗaukakin sarki sai da irin makamanciyar wannan magana. Ce kul, ka gaya musu ya manzon Allah Maɗaukakin sarki, law kana al-bahru midadan, da a ce teku zai zama kaman tawada dan a rubuta kalmomin Ubangiji. Allah ya ce wallahi ba za a iya gamawa ba duka, ba za a iya ba. To yana da alaka da wannan. Wasu malamai suka ce wannan ayar ta sauka akan Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf yana daga cikin manya-manyan kafirai wanda suka munana ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dan uwan shi shine yake mallakan Bilal, ai yana azabtar da Bilal, wanda Sayyidina Abubakar ya je ya siya Bilal ya yanta shi. To Ubay bin Khalaf wannan ayar ta sauka akan sa, ayoyi da yawa sun sauka akan Ubay bin Khalaf. Shine wanda ya ɗauko ƙashi ya murmushe a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da suratu Yasin ta yi magana, ya ce manzo Allah kai kana ce mana wai za a tashe mu, mai yuhyil izama wa yuhyi ramin. Ya ɗauko ƙashi, wannan ƙashin da ya riddige wa isa ya tayar da shi. To Allah ya mushi raddi a cikin Qur'ani, har doki ya tanada na musamman ana kiwata mushi shi, yana kula da shi, yana bashi abinci. Aka ce me za ka yi da wannan dokin? Ya ce wannan dokin zan hau in kashe Muhammadu. A yaƙin Uhudu da aka zo yaƙin Uhudu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutum ɗaya da manzon Allah ya taɓa kashewa. Manzon Allah bai taɓa kashe wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum ana bashi labari ga abin da Ubay bin Khalaf yake faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ƙyale shi, bal ana qatiluhu, ni kuma ni ne zan kashe shi. To duk a tarihi na musulunci, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, siyar da aka rubuta, ba a taɓa rawaitowa cewa manzon Allah ya kashe wani ba in ba Ubay bin Khalaf ba. Manzon Allah ya kashe shi da hannun shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce mafi tsananin azaba shine wanda Annabi ya kashe shi da hannun shi, wanda ya bari har Annabi ya kashe shi. Duk ji haƙurin annabawa, amma ka bari Annabi har a ta haɗu da yaƙi ya ɗau takobi ya kashe ka, to shikenan mutum ya halaka. To Allah maɗaukin sarki yana masa raddi ne da yake cewa ya aka yi Allah, ya Allah zai ce ya sanar da mu abubuwa da yawa, abubuwan da muke yi da yawa. Shine Allah yake gaya mashi ai lillahi ma fi samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da kasai na Allah Maɗaukakin sarki ne. Shi Allah kuma ya wadata daga dukiyar ku, dan yana da dukiya ƙwarai da gaske, yana cikin masu faɗa aji a garin Makka, da shi da su Abu Jahal su Abu Lahab duk masu kuɗi ne, da ɗan uwan shi ma duk masu kuɗi ne. To shi yasa sai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgilanci akan addinin musulunci. To sai Allah yake ƙara gaya musu, ya ce ai ba ku san komai ba ma, ba abin da kuka sani game da Allah Maɗaukakin sarki. Da a ce wannan duniyar da kuke ciki, ƙasar da kuke takawa, duk bishiyoyin a mai da su alƙaluma, duk wani teku da suke duniya, ba muna da oceans kusan guda bakwai ba, ocean kusan guda biyar ko seas kuma kusan guda bakwai, inda a ce dukkansu za a mai da su tawada, duka bishiyoyi kuma a mai da su su zama alƙalami. Allah ya ce wallahi ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su iya karewa ba. To malamai sun yi magana sosai a cikin game da kalimatullah, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa. Ya ce kalimatullah, sai ce to ana komawa na ishara ne zuwa ga ayar baya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya cika mana ni'ima kuma ya yalwata ta. Kenan wannan ni'imomin inda za ku ce za ku yi ta rubuta ni'imomin Allah ba za ku iya ba. Duk bishiyoyin duniya da za ku mai da su alƙaluma, duk wani teku da wani kogi a duniya ku mai da shi tawada, To da sai sun ƙare ba ku gama rubuta ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya a cikin sammai da ƙasai ba. Akwai da yawa waɗanda ba ku sani ba. To shine Allah maɗaukin sarki yake ishara zuwa ga cewa duk abin da kake gani na ni'ima, abin da yake wurin Allah ya fi shi. Duk wani jin daɗi da kake gani, wallahi jin daɗin aljanna ya fi shi. Akwai mutumin da za a ciro shi a cikin wuta, a tsoma shi a cikin wuta, a fitar da shi, wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, a fitar da shi. Inda za a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi a duniya? Zai ce wallahi ban taɓa jin daɗi a duniya ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan inda za a ɗauko wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, a tsoma shi, a sa shi a cikin aljanna, a fitar da shi, a tambaye shi, ka taɓa shan wahala? Zai ce wallahi shi bai taɓa sanin wata wahala ba. To shi yasa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki da kaji ana labarin aljanna aljanna, ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah ya saka aljanna. Allah ya sanya mu cikin aljanna. Ni'imomin da suke wurin Allah Maɗaukakin sarki wallahi ba mu san su ba. Manzo Allah ya sha gaya mana a cikin aljanna akwai mala ainun ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bai taɓa jin shi ba, wala khatara ala qalbi basharin, sannan zuciyarka ma ba ta taɓa hararo abin ba, ba taɓa tunanin wannan abin ba. Shi yasa ya ishe ka ishara surorin nan guda biyu, kaga suratul Waqi'a da suratul Rahman, ka karanta su. A nan ne Allah madaukakin sarki yayi bayanin aljanna dalla dalla, yayi bayanin wuta dalla dalla a ciki. Zaka ga ni'imomin da suke ciki wanda hankalinka ma ba zai iya tunanin wannan ba. To don haka mutum ya yi ƙoƙari ya yi aiki gwargwadon iyawan shi don ya samu aljanna. To ni'imomin Allah ba za a iya rubuta. Wannan ita ce fassara ta farko. Fassara ta biyu kuma suka ce halittun Allah Maɗaukakin sarki, inda za a mai da dukkan bishiyoyi su zama alƙaluma, dukkan wani teku da yake bayan duniya ya zama tawada, da ba za a iya ƙididdige halittun Allah Maɗaukakin sarki ba. Kuma dukkansu ba wanda yake fita daga ilimin Allah Maɗaukakin sarki. To da haka kowace fassara ka ɗauka ka sa a nan wurin tayi, kowace fassara ta shiga. Ni'imomin Allah ba wanda ya isa ya ƙididdige su, halittun Allah Maɗaukakin sarki. Kai a ƙasar ku sai ka tafi wata ƙasa ma sai ka ga abubuwan da yawa da babu shi a ƙasar ku. Haka in ka ƙara tafiya wata ƙasar sai ka ga abin da babu a ƙasar da ka je kuma. To wannan yake nuna maka ni'imomin Allah suna nan daban-daban a duniya. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ni'imomi a cikinmu daban-daban, to haka akwai ni'imomi da dama wanda ba mu san su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne. Kaga daga cikin sunan Allah al-Aziz, Allah mabuwayi ne, bi ma'ana ba wanda ya gagari Allah Maɗaukakin sarki. Kawai Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga ma mutum kafa ne. Duk mutum ya gama ta'asarsa, ya gama komai nashi, zai koma ya samu Allah. Mu ba muna gani kaman ga kafiri yana mulki, yana da dukiya, yana kaza, ga wani kuma yana bautan Allah amma talaka ne, bai da abin da zai ci ma sai ya fita ya nemo. Allah ya ce kun ga wa'inda kuke kallo ɗin nan, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ku tsammanin cewa Allah madaukakin sarki ya gafala ne, wai wa'inda suke sabon Allah, Allah yana ba su dukiya, ya ba su mulki, ya ba su abin da suke so. Kar ku yi tsammanin cewa wai Allah madaukakin sarki bai san abin da suke yi ba ne. Kawai Allah maɗaukin sarki ya ce muna jinkirta musu ne zuwa ga yini, wani yini tashkhasu fihi al-absar, ranar da idanuwa za su zama ƙasa-ƙasa, ba za su iya ɗaga kai ba ma saboda ƙasƙanci da wulaƙanci da za su haɗu da shi da tozarci na kiyama. To kakai tsammanin ka ga wani yana cikin ni'ima, yana saɓan Allah, yana abin da ya ga dama, ka dinga tunanin irin nashi. Allah maɗaukin sarki ce wallahi muna sane, inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idza akhazahu lam yuflit. Allah yana ɗaga ma azzalimi kafa, mutum ya duk ya gama abin da yake yi. Shi yasa Allah ya ba mu labarin Fir'auna da Karuna yi dukkan su, duk dukiya Allah ya ba su. Ya ba mu labarin Adawa da Samudawa, ba abin da Allah bai musu ba. Su saboda ƙarfi ma a duwatsu suke yin gida, da hannu suke fafe dutse su yi gida saboda ƙarfinsu. Har suna gani ma ai ba wani Allah da ya fi su ƙarfi. Suna cewa man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi? Allah ya ce a gaya musu Allah da ya halicce su bai fi su ƙarfi ba. Sai Allah ya turo iska kawai ta halakar da su. To don haka ka ɗauka wai dan Allah maɗaukin sarki bai maka ni'imar da ya ma wani ba, Cewa Allah baya son ka ne, ko Allah bai san da kai ba, ko kuma ka ga wani yana saban Allah, Allah yana bashi duk abin da yake so, to Allah yana ɗaga masa kafa ne, ran da ya kama shi ba zai kuɓuta ba. Inna batasha rabbika lashadid, kamun Ubangijinka mai tsanani ne. Shi yasa Allah a can ya ce fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Allah ya ce ka ɗaga ma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙyale kafiran nan, ka ɗaga musu kafa, ka ƙyale su. Mu ma muna ɗaga musu kafa ne kaɗan kaɗan, za mu kama su. To haka ba kafiri ba, har ta musulmi da yake saban Allah Maɗaukakin sarki, in Allah ya kama shi to wallahi ba zai kuɓuta a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Don haka mutum ya tuba tun kana da lokaci, tun lokaci bai ƙure maka ba. Muna wata mai albarka, watan karɓan tuba, watan gafara, watan ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna. To kar ka bari wannan garaɓasa ta wuce ka baka koma zuwa ga Allah ba. Kar ki bari wannan garaɓasa ta wuce ki baki koma zuwa ga Allah ba, domin Allah shi al-aziz ne, babu wanda ya buwayi Allah, ba wanda ya gagari Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ya halakar da su da abubuwa daban-daban. Wasu aka yi musu tsawa, wasu aka halakar da su da ruwa, dan Allah ya nuna musu iyakansu, su ba komai ba ne. Wasu da iska, duk gashi nan. Mutanen Annabi Nuhu aka halakar da su da ruwa. Adawa, Samuda, kaga Annabi Musa ma, Fir'auna aka halakar da shi da ruwa. Adawa da Samudawa, wasu aka halakar da su da iska, wasu aka halakar da su da tsawa. Mutanen Annabi Shu'aib da hadari, har suna cewa haza aridun mumtiruna, wannan hadarin zai mana ruwa, ashe ruwan azaba ne, ba hadari ba ne, hadari ne na azaba aka yi musu, aka halakar da su saboda tauye mudu da ha'inci da algush wanda ya yawa a cikin al'ummarmu a yau, ya yawa a cikin ƙasarmu ta Najeriya. To kaga wasu abin da suka yi kenan, Allah ya halakar da su, Allah ya kama su. To Allah shi aziz ne, sannan Allah hakimun, Allah mai hikima ne. Duk abin da Allah ya sa ka na ibada akwai hikima, ko ka sani ko baka sani ba. Duk abin da Allah ya ce ka bari akwai hikimar Allah a cikin bari din, ko ka sani ko baka sani ba. Ba abin da Allah Maɗaukakin sarki yake yin sa sai akwai hikima a ciki. Sai dai ka iya hararo hikimar ko kuma ba ka iya hararowa ba, ko ka iya tunanin hikimar ka ganta a fili, ko kuma hikimar a ɓoye take. Da haka duk al'amarin Allah Maɗaukakin sarki shi hakimun ne. Don haka babu wanda ya gagari Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki shine mabuwayi, kuma Allah Maɗaukakin sarki shine wanda zai sa kan kama kowa da irin aikin da ya yi. Babu wani wanda ya ƙarfi ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki. To kaga in muka koma cikin ayar, na daga cikin abin da za mu fahimta, Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara mana bayani ne akan mu ƙara kallon ni'imomin da ya mana, ni'imomin da suke cikin sammai da ƙasai. Ba haka kawai Allah ya halicce su ba, ba dan wasa ba. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai dan wasa ba. Kai ma ɗan adam ba a halicce ka dan wasa ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, kuna tsammanin cewa mun halicce ku ne kawai haka kawai dan wasa, kuma sannan ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Dole sai kun dawo zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ba dan wasa Allah ya halicci sammai ba, ba dan wasa Allah ya halicci kasai ba, ba dan wasa Allah ya turo ka duniya ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya mana misalai da abubuwan da suke kusa da mu. Kowa ya san akwai teku-teku da yawa. Wani ruwan ma in ka gan shi sai kaga kamar ya haɗe da sama saboda tsananin yawan shi. To amma a ce ko guda ɗaya aka ɗauko aka mai da shi tawada, ya kake ganin shi? Dukkan bishiyoyi a mai da su alƙalami, kuma a yi ta rubutu har su ƙare. To ashe abin da yake wurin Allah Maɗaukakin sarki ba wanda ya san iyakarsa sai Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki cikin wancan hadisin kudusi din ya ce da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku qamu fi sa'idin wahidin, za su tattaru a fili guda, sannan kowane mutum ya tambayi mas'alarsa, duk abin da kake so ka tambaya, daga halittan farko zuwa ƙarshe, tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen wanda za a halitta. Ba ma mutane ba, Allah ce da aljanun ma duka. Insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kowa ya tattaru a fili guda, kowa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce fa'a'ataitu kulla wahidin minhum mas'alata, sai na baiwa kowa abin da ya roƙa. Duk abin da ka roƙa Allah ya baka.
Allah ya ce wallahi ma naqasa mimma indi. Wannan ba zai tauye abin da yake wuri na ba. Sai Allah ya ba da misali da kansa. Hadisul qudsi ne, ya ce sai dai kamar yadda in ka ɗauko allura ka sanya ta a cikin teku, in ka zare ta, in tekun ya ragu, to zaka iya rage abin da yake wurin Allah Maɗaukakin sarki. In ko allura in an sa ta a cikin teku an rage, an ɗage ta, ba za ta rage wa tekun komai ba. To kaga abin da ke wurin Allah kenan yana da yawa. Eh, yana da yawa. Eh, to Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To Allah ya samu dinga fahimtar haka ɗin. To da haka ashe ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai baka. Sai dai ka sani akwai abin da kuma in ka roƙa zai iya zama maka musiba da bala'i. In za ka roƙa, ka roƙi na alkhairi. Eh, ka roƙi abin da zai zama maka alkhairi a rayuwarka. Kar ka roƙi abin da zai zama maka musiba da bala'i. Eh, ka roƙi abin da zai zama maka alkhairi, kar ka zo ka yi da na sani a nan gaba. Duk da wasu su sun fi so a duniya, eh, ba sa so a lahira. Sun fi so a duniya a samu. Eh, da zafi-zafi ko akan daki ƙarfe, haka suka ce. Idan haka su a ba su a duniya kawai, in aka zo lahira. To akwai wanda suka yi haka. Allah ya ce sai su ce rabbana atina fid duniya kawai, lahira fa ba sa son lahira. Muminai da suka zo fa sai suka ce rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kaga wa'annan su ne masu hankali da hangen nesa. Su wancan suka ce a ba su a duniya kawai, eh, a lahira ko ba su samu ba ba komai wai. Eh, wai gwara ka ji kunyar lahira akan kunyar duniya ko? Ba su san meye lahirar ba, shi yasa wanda aka ɗauki ran shi ya tafi shine ya san meye lahira. Wanda ya haɗu da mala'ikan mutuwa ya ɗanɗana ɗacin mutuwa, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Kuma azzauq ana nufin test, sai ka ji, sai ka ɗanɗana. Kowa sai ya mutu in dai mai rai ne shi. To wanda ya ɗanɗana wannan shine zai gane lahira. Amma mu da muke nan duk ba za mu fahimci lahirar ba, ba za mu fahimci lahira ba. Eh, wanda zai fahimci lahira 100% shine wanda aka ɗauki ransa. To Allah ya sa mu cika da imani. To don haka halittun Allah suna da yawa. Wannan yake nuna maka kuma Allah yake cewa dukkansu suna masa tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Abinda ɗin nan in za a rubuta shi da bishiyoyin duniya, bishiyoyin za su kare, teku na duniya zai iya karewa in tawada ne. To wa'innan halittun da kake gani, to dukkansu suna ma Allah maɗaukin sarki tasbihi, suna gode masa. Sai dai ku 'yan adam ne ba kwa fahimtar irin tasbihinsu. Duk wata halitta tana ma Allah maɗaukin sarki tasbihi, tana cewa subhanallah walhamdulillah. Sai dai ku 'yan adam ku ne ba kwa fahimtar yadda suke wa Allah maɗaukin sarki tasbihi. To duk wannan duka ishara ne fa zuwa ga ka koma ga Allah, ka girmama Allah Maɗaukakin sarki, ka kaɗaita shi da tauhidi, rububiyya da uluhiyya da asma was sifat. Domin shi Allah Maɗaukakin sarki in yana son abu kawai zai ce abin ya kasance ne, sai ya kasance. To shi Allah Maɗaukakin sarki shi aziz ne kuma shi Hakim ne. Duk abin da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya yi, to akwai hikimar Allah Maɗaukakin sarki a ciki. Da haka ya kamata mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Lokaci ya yi da zuciyanmu za ta ji tsoro, ta rarrawa, ta koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihim al amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah Maɗaukakin sarki ce wai lokaci bai yi ba da zuciya ta musulmi za ta raurawa, ta ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ta koma ta ga abin da Allah ya saukar na gaskiya a cikin Alƙur'ani. Kada mu kasance kamar irin waɗanda aka ba su littafi a bayanmu, fatala alaihimul amadu, lokaci ya tsawo a gare su, amma duka ba su yi abin da zai cece su ba, ba su yi abin da zai za su shiga rahamar Allah Maɗaukakin sarki ba. Faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka ƙeƙashe. Allah ya ce wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne, ba sa ma Allah madaukakin sarki da'a. To wannan ayar in ka ɗauko ta ka auna ta a irin halin da muke ciki, To wallahi zaka ga da yawa mutane sun fada ciki. Sai ka ga da yawa abin da mutane suke ba sa tunanin Allah Maɗaukakin sarki. In ka ɗauko shugabannin sai ka ga haka ne. In ka ɗauko mabiyan sai ka ga haka ne. In ka ɗauko sarakunan sai ka ga haka ne. In ka ɗauko talakawan sai ka ga haka ne. Sai ka ga da yawa ba a tunanin wannan ayar, ba a komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda suka juya suka duniyar kawai suke so sun fi yawa akan wanda suke tunanin lahira. Wanda suka sama duniya gaba a cikinmu wallahi sun fi yawa akan wanda suke tunanin lahira. Da yawa mutum baya tunani mutuwa za ta iya zuwa a kowane lokaci, sai 'yan kaɗan daga cikinmu, ba duka aka zama ɗaya ba. Akwai wanda suna nan duk sanda ka zauna da su zaka ga sai sun maka maganar mutuwa. Duk sanda ka zauna kana tattaunawa da su daga sun ce ai lokaci ake jira kawai, ai lokaci ake jira, ai lokaci. Wasu fa gashi sun shekarun sun tsufa, amma su duniyar kawai yanzu suka sa gaba. Koma zuwa ga Allah ina. Shi yasa malamai suke ba da kissa. Imamu Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala ana ba da labaran manya-manyan malumma. Akwai a wancan babban malami wanda da abubuwan da yake ba masu kyau ba ne, Fudail bin Iyad. Wata rana ya je zai tsallaka gidan wani ya ɗauki wani abu kafin ya zama shiryayye. Kawai sai je tadda shi yana karatun Ƙur'ani. Wasu malamai suka ce yana sallah, ya zo kan wannan ayar. Ya ce alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min alhaq wa la yakunu kallazina utul kitaba min qablu fatala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. To sai tsoron Allah ya zo masa, sai sakko ya fasa abin da zai yi. Tun daga lokacin ya fara neman ilimin addini har sai da aka ji shi a duniya. Sai da aka ji shi a duniya. So da yawa in kana karatu sai ka karanta fatawarsa, sai ka karanta musamman a babin fikihu, sai ka karanta ka ci karo da maganganunsa da yawa a ciki. To da haka in kana rayu lokaci bai wuce ba, lokaci bai ƙure maka ba, ka koma zuwa ga Allah madaukin sarki. Allah yana shirye ya karɓe ka. Na'am, sai aya ta gaba malam.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة.
Na'am.
إن الله سميع بصير.
To ga isharar da Allah madaukakin sarki yake so a kai gare ta. Ba muna tunanin cewa mutum in ya mutu wasu suna tunanin ba za a dawo da shi ba. Allah ya ce to ku sani ma khalqukum, kun ga halittar nan taku, wala ba'thukum, sannan da karɓar rayukanku da tayar da ku, illa ka nafsin wahida. Allah ce ba komai ba ne wallahi sai kaman rai guda ɗaya. Ka ji ba rayukan da suke duniya. Allah ya ce in karɓi ranku sannan in tayar da ku, ku tattaru a gabana, kaman aikin rai guda ɗaya ne a wurin Allah, ba komai ba ne a wurin Allah. Shi yasa shi in ya so abu sai ya ce kun fa yakun. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a wurare da yawa, kiyaman nan da kake gani, ila zaka ce mutanen da suke duniya suka rayu, ya za a yi musu hisabi? Allah ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar aw huwa aqrab. Mu a wurin mu inji Allah madaukakin sarki, al'amarin kiyama kaman kiftawar ido ne, ko kuma abin da ma bai kai kiftawar ido ba a wurin Allah. Yanzu nan za a tashi, yanzu nan mutuwa Allah zai ɗauki rai, yanzu nan za a tashi, yanzu nan Allah zai gama hisabi, dan wuta ya je wuta, dan aljanna ya je aljanna. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. A wata ya ce fa inna ma hiya zajaratun wahida, tsawa ɗaya Allah zai yi, fa izahum bisahira, sai kaga mutane sun tattaru a farfajiyar kiyama, kowa ya fito da kabarinsa, an tafi mahshar inda za a tattaru a gaban Allah Maɗaukakin sarki. To wannan a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba komai ba ne. Da haka halitta da tayarwa da karɓar ranta, na ce wannan ba wani abu ba ne, ba wani aiki ba ne a wurinmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To kaga ai da yawa Qurayshawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi zamani da su, musamman irin su Ubay bin Khalaf ɗin da su suna gani babu wata mutuwa ma, ba wani tayarwa da za a yi.
Duk yana daga cikin raddi da Allah Maɗaukakin sarki yake ma Yahudawa da Nasara da irin wa'incan mushrikan da kuma wa'inda suke zamanin nan, wanda suke aikata duk abin da suka ga dama, ba mutuwa a gabansu. To Allah ya karɓi ranka kuma kiyamar ta zo ya tayar da kai, ba wani aiki ba ne a wurinsa, wanda da ba ka fa Allah ya samar da kai. To kuma shine dawo da kai zai masa wahala. Yasa ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kasar da kuke takawa dai daga cikinta muka halicce ku, ƙasar da kuke barna a kanta daga cikinta muka halicce ku, kuma a cikinta za a mai da ku. In mutum ya mutu ina ake binne shi da Allah? Ƙasa. Thumma amatahu fa akbarahu, da kanshi Allah ya faɗa. Sannan mu karɓi ranka mu matar da kai kuma a sanya ka a kabari. Thumma idza sha'a anshara, duk lokacin da Allah ya ga dama kuma da ya ban kansa sani, ba wanda ya san lokacin. Allah ya ce in muka ga dama ansharahu sai mu tashe ku. Wannan ba komai ba ne a wurin Allah madaukakin sarki na dukkan mutane halittun da suke duniya Allah ya karɓi ransu kuma ya tayar da su, kamar rai guda ɗaya ne a wurin Allah madaukakin sarki. To kaga wannan duka Allah madaukakin sarki yana mana gargaɗi ne mu shiga taitayin mu, mu fa koma zuwa ga Allah madaukakin sarki qabla an yafuta al'awani, kafin lokaci ya wuce. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wa'innan kwanaki, mu dage mu roƙi Allah madaukakin sarki. Duk zunubin da kai Allah zai gafarta maka. In dai kai alkawari zaka bari kai nadama, to wallahi Allah zai yafe maka. Sai dai in akwai haƙƙin wani a kanka, to nan ne akwai magana, sai ka nemi yafiyarsa ko ka maida masa da haƙƙinsa. Amma duka sauran wallahi tsakaninka da Allah, Allah maɗaukin sarki zai maka afuwa, zai gafarta maka. Abinda ake so ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, shi Allah mai jin addu'a ne. Kaga da Annabi Ibrahim ya ɗauki iyalinsa ya kai su wurin Ka'aba, Hajar da ɗanta Annabi Ismail, kaga ai da ya gama addu'o'in shi ya ce inna rabbi la sami'ud du'a, Ubangiji na mai jin addu'a ne, mai jin addu'a ne. To da haka kada mu yi tsammanin cewa Allah maɗaukin sarki bai san halin da muke ciki ba. Allah maɗaukin sarki ya san halin da muke ciki, ya san masu bauta masa, ya san waɗanda ba sa bauta masa, ya san masu imani na gaskiya, ya san masu imani na ƙarya. Ba wanda yake fita daga cikin ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A insha Allah za mu tsaya wannan aya mai albarka, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu karkare wannan sura mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya karɓa mana ibadunmu. Ya Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka abin da ya saura na Ramadana, Allah ka rayar da mu, ka ba mu ikon rayar da shi, ka ba mu ikon tsayuwa a ciki, ka sanya mu muna cikin wanda za su dace da wannan dare mai albarka na Lailatul Qadri. Ya Allah Maɗaukakin sarki, masu bukatu daban-daban wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba, ya Allah Maɗaukakin sarki ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Wanda suke marasa lafiya a cikinmu gida ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da matsala na taɓarɓarewan tarbiyya, ya Allah Maɗaukakin sarki ka gyara su, ya Allah Maɗaukakin sarki ka gyara su, ya Allah ka gyara su, ya Allah ka dawo da su kan hanya. Wanda suke aikata ɓanna daban-daban, Allah Maɗaukakin sarki ka kama hannayensu da zukatansu. Allah muna roƙonka ka saukan mana da arziki mai albarka, ka zaunar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmai. Allah muna roƙonka masu ɓarna a cikin wannan ƙasan, ya Allah in masu shiryuwa ne ka shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne ya Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah ka nisantar da su daga gare mu, ka nisantar da mu daga gare su. Shugabannin da Allah ya ɗora mana bisa iliminsa da hikimarsa, kuma Allah ya musu jagora, ya ba su ikon gyara kurakuran da suka yi. Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا شاكرا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقائك من النار إلى الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك نبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.